Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tare Muhammad Ruskuwa. Farko ga muhimman kanun labaran. Gwamnatin tarayya a Najeriya ta roƙi masu jiragen sama kada su tafi yajin aikin da suka shirya yi a ranar Litinin. Hukumomin kamfanonin sadarwa a Najeriya suna shirin ƙara farashin kiran waya da na data da kuɗin aika saƙon karta kwana na SMS. Hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta ce tana sanya idanu a kan 'yan takarar da suke siyan fam a dukkanin jam'iyyun ƙasar. 'Yan bindiga sun hallaka mutane kusan 50 tare da jikkata wasu da dama, sannan suka sace kayayyakin amfani a jihar Zamfara. Kanin labaran kenan, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yau Asabar 6 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Mayu shekara ta 2022 miladiya. Ƙungiyar masu jiragen sama ta Najeriya AON ta sanar da dakatar da harkokinta daga ranar Litinin 9 ga watan Mayu saboda tsadar man jirgi wanda ya kai Naira 700 a kan kowace lita. Ƙungiyar ta koka akan yadda ƙarin farashin man jirgin ke tilastawa masu jirage ƙarawa fasinjoji farashi, wanda hakan ke zama babban ƙalubale. Shugaban ƙungiyar Alhaji Abdulmunaf Yunusa Sarina ne ya bayyana hakan a cikin wata wasiƙa da ya aike wa ministan sufurin jiragen sama Sanata Hadi Sirika, wanda aka kuma aika wa kwafinta zuwa babban daraktan hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya NCAA. Haka zalika, sanarwar ta samu goyon bayan manyan shugabannin kamfanonin jiragen sama na gida da na ƙasashen waje. Yayin da ƙungiyar ke yabawa da ƙoƙarin gwamnatin mai ci ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don tabbatar da bunƙasa sufurin jiragen sama a Najeriya, sai dai a ɓangaren farashin man jirgi na ci gaba da hauhawa, lamarin da ya haifar da matsin lamba da tilastawa wasu jiragen ƙarawa fasinjoji kuɗi. Tsadar man jirgin wanda ya sanya ƙara farashin tafiye-tafiye ya tilastawa ƙungiyar ɗaukar matakin dakatar da ayyukanta har zuwa abin da hali ya yi. Gwamnatin tarayya ta roƙi kamfanonin jiragen sama da kada su ce za su dakatar da jigilar mutane a ƙasar kamar yadda suka bayyana. Gwamnatin ta nuna damuwa akan matakin da kamfanonin jiragen saman suka ɗauka, wanda ta ce hakan na iya shafar tattalin arzikin ƙasar. Ministan sufurin jiragen sama Sanata Hadi Sirika ne ya bayyana wannan roƙo a wata sanarwa da mataimakin na musamman kan harkokin jama'a Dr. James Odaudu ya fitar. Ministan ya bayyana damuwarsa akan matsalolin da kamfanin jiragen sama ke fuskanta a ƙasar nan wajen siyan man jirgin sama. Ya ce ma'aikatarsa za ta duba abin da za ta iya yi a kai don kawo ƙarshen matsalar. Gwamnatin tarayya ta maganta akan batun bayanin da masu kamfanin jiragen sama suka bayyana dakatar da jigilar mutane a faɗin ƙasar daga ranar Litinin. Ma'aikatar ta ce duk da ba ta da hurumi akan ƙarin farashin da wahalar man jirgin sama, amma za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an shawo kan matsalar bisa jagorancin ministan. Bisa sanarwar ta ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari na yin duk mai yiwuwa wajen ganin masu jiragen saman na ci gaba da aikin tare da samun riba kamar yadda suka yi a baya. Hukumar da ke yaƙi da rashawa a Najeriya EFCC ta ce tana sa ido a kan tushen kuɗaɗen da ake amfani da su wajen sayen fam ɗin takara na jam'iyyun siyasa. Shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi daga gidan talabijin na Channel ta yi da shi a jiya Juma'a. Ya ce hukumar ta EFCC na haɗa kai tare da hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC domin gano inda aka samo kuɗaɗen da 'yan siyasa ke sayen fam ɗin takarar da sauran al'amuran zaɓe. Manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya APC da PDP sun sanya kuɗaɗe masu yawa wajen siyan fam ɗin takarar, kamar yadda jam'iyyar APC ta sanya Naira miliyan 100 domin sayen fam ɗin takarar shugaban ƙasa.
Yayin da jam'iyyar PDP ta sanya Naira miliyan 40 a matsayin kuɗin fom ɗin takara matakin shugaban ƙasa. Shugaban na EFCC ya ce hukumar za ta yi ƙoƙarin tabbatar da cewa waɗanda ake zargi da badakala ba su kai ga samun muƙaman shugabanci a Najeriya ba. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya tana sayar da fom na shugaban ƙasa a kan farashin Naira miliyan 100, yayin da babbar jam'iyyar adawa ta PDP ke sayar da nata a kan Naira miliyan 40. Ya zuwa yanzu kusan mutane 20 ne suka sayi fom ɗin APC na shugaban ƙasa, yayin da aƙalla mutane 17 suka sayi fom ɗin tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya. Ko za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka domin kallon shirye-shiryenmu: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya da haɗin gwiwa da ƙungiyar kamfanonin sadarwa na duba yiwuwar ƙara farashin kiran waya da na data a Najeriya. Cikin wata wasiƙa da haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu kamfanonin sadarwa suka aika wa hukumar sadarwa a Najeriya, sun sanar da yiwuwar ƙara farashin kiran waya da na data da kuma kuɗin aika saƙon karta kwana na SMS. Ƙungiyar ta ce ya zamar mata wajibi ta ƙara farashin duba ga hauhawar kayayyaki da ake fuskanta a ƙasar. Wasiƙar da suka aika ta ce za a ƙara kiran waya daga Naira 6.4 zuwa Naira 8.95 a kowace daƙiƙa, wanda ya kama Naira 53.7 kowanne minti ɗaya. Shi kuwa saƙon karta kwana na SMS zai koma Naira 5.61 a maimakon Naira 4 da yake a baya. Farashin data kuwa zai koma Naira 3,200 maimakon Naira 2,800 da yake a baya. Ƙarin farashin ya hauhawa da kashi 40 cikin ɗari. Kamfanonin sun ce ɗaukar wannan mataki ya zame musu dole duba da yadda suke fuskantar tsadar gudanar da harkoki a ƙasar. Alton ya ce kamfanonin sadarwa suna fuskantar ƙalubale sosai a Najeriya tun bayan ɓullowar annobar cutar corona a shekarar 2020 da kuma yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Rasha da Ukraine.
Ƙungiyar ta ce yaƙin Rasha da Ukraine ya sa kamfanin fuskantar ƙarin farashin man gas da suke amfani da shi da kashi 35 a cikin ɗari. Gwamnan jihar Ondo, Oluwarotimi Akeredolu, ya buƙaci gwamnan bankin Najeriya da ya sauka daga muƙaminsa muddin zai tsaya takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. Gwamnan ya buƙaci gwamnan bankin ya sauka daga muƙamin nasa ne awanni kaɗan bayan zargin da ake cewar ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. Ana zargin gwamnan bankin Najeriya Emefiele ya sayi fom ɗin takarar shugaban ƙasa kan kuɗi naira miliyan 100 a babbar sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja ranar Juma'a. Gwamnan Ondo ya buƙaci shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauke gwamnan bankin daga muƙaminsa tunda ya ƙi sauka a karan kansa. Gwamnan bankin ya musanta zargin siyan fom ɗin takarar da ake yi masa, wanda ya ce sam bai siya ba, sannan zai yanke hukuncin tsayawa takarar shugaban ƙasar a nan gaba. A baya an ta yaɗa jita-jita cewar gwamnan bankin Najeriya na shirin tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. 'Yan jam'iyyu daban-daban a Najeriya na ci gaba da bayyana aniyar tsayawa takara a mataki daban-daban yayin da zaɓen shekarar 2023 ke ci gaba da gabatowa. Rahotanni daga ƙaramar hukumar Bakura ta jihar Zamfara na nuni da cewar mutane 50 'yan bindiga suka hallaka a wani hari da aka kai a sabon garin Damri. Maharan sun afka sabon garin Damri da ke ƙaramar hukumar Bakura, sannan suka hallaka mutane kusan 50 tare da jikkata wasu da dama. Haka kuma rahotanni sun ce maharan sun kwashi kayayyaki da dama na mutanen garin, ciki har da dabbobinsu. Mahukunta sun bayyana cewar jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin daƙile harin, har ma suka samu nasarar ƙwato wasu daga cikin kayan da maharan suka kwasa. Mutanen garin sun bayyana cewar maharan sun afka musu ne da misalin ƙarfe 2 na dare ɗauke da makamai, ba tare da ɓata lokaci ba suka fara harbin mutane. Gwamnatin Najeriya na bayyana cewar tana samun nasara akan al'amuran tsaro a ƙasar, wanda yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Masu kallon mu, a duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na karanta, Amina Tar Muhammad Riskuwa, nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.